Babu mai hankali da zai ji labarin yadda 'yan ta'adda suka garkuwa da Paul Pogba kuma bai kuka ba, saboda wannan alamun duniya ta zo ƙarshe ne ƙarara. Farko dai wannan ita ce mahaifiyar Pogba, wannan shine brother ɗin Pogba. Tun suna ƙananu mahaifiyarsa tare tare ne su da shi da ɗan uwansa mai suna Matthias. Ana zaton wuta a makera, sai ga ta a masaka. Paul Pogba ya fara cin nasara a ƙwallon shi har ya fara buga Manchester United ball. Kowa dai ya san zaka buga Manchester United ball zaka samu kuɗi a ciki. Yayin da Paul Pogba ya tara 'yan uwa da abokan arziki suke farin ciki, akwai waɗanda ba sa farin ciki. Ku biyo ni hankali za ku ji su waye. Wannan hoton kuma a 2018 aka ɗauke shi, lokacin da aka su Paul Pogba suka ci nasarar World Cup 2018, a gefen sun gwada ɗan uwansa a wajen da kuma mahaifiyarsa. To bacin ya samu kuɗi, duk wanda ya kai wannan matakin zai samu kuɗi, to sai tura ɗan uwansa kuɗi da kuma mahaifiyarsa da kuma abokansa na yarinta. Yana zaune da far mutane da farar zuciya, wasu kuma ba da farar zuciya suke zaune da shi ba. To a 2022 fa wannan brother ɗin nashi fa ya haɗa baki da abokansa a zo a sace Paul Pogba. Suka sace shi, sai suka yi amfani da bindigu, suka ce suna buƙatar 13 million pounds. Suka ce in dai ba a bada wannan kuɗin ba za su kashe shi, suka saka masa bindigu aka tsorata. To a lokacin ne aka kasa neman 13 million pounds ɗin nan da suke nema. To da ba a samu waɗannan kuɗaɗen ba, kwatsam sai shi brother ɗin Pogba ɗin fa ya ɗaga kyamara ya fara faɗa baƙaƙen maganganu akan Pogba. A inda ya ce ai Paul Pogba ya yi wa Mbappe asiri, ya faɗi kalar maganganu daban-daban a cikin bidiyon. Well, allegedly. To shi ma brother ɗin nasa ɗan bal ne, kuma da alamun yana masa kamar hasada ne. Idan ba ku manta ba, kwanakin baya an yi wa Paul Pogba gwadin shan ƙwaya a cikin jinin shi, aka ga ƙwaya. To a lokacin ma bincike ya nuna cewa ana zargin da cewa waɗannan brother ɗin nashi ne da kuma abokan nasu suka saka masa ƙwaya, bai ma sani bai je a gwada aka gani aka yana sha. Wanda aka kore shi, aka bashi suspension na buga bal na wajen shekara 4 ne, sai aka mai da shi 18, wata 18. In taƙaice muku dogon labari ya koma gajere, wannan a kotu ne a inda aka yi bincike a gane cewa fa da sa hannun brother ɗin a kidnapping ɗin da aka yi Pogba, sannan kuma duk abubuwan da ke faruwa da sa hannu, a inda aka yanke masa hukuncin shekara 3 a gidan prison. Sannan sauran abokan da aka haɗa baki da su ma ba ƙyale su ba. Na daina kunna muku bidiyon brother ɗin ku ji kaɗan daga cikin abin da yake faɗa.
And called by my brother his second mother. For those who don't know me, I'm a professional footballer and also the big brother of the world champion Paul Pogba, currently playing at Juventus Turin after a disappointing spell at Man United. I don't think you missed it, with the hype surrounding his transfer and his setbacks due to his injury and his unforgettable catastrophic documentary. Currently, my brother is recovering to be prepared for the future World Cup, which will be played in a short time. So, if I am making this video today and embarking on this process, it is because I believe the French, Italian and English public, my brother's fan, and even more, the French national team, the Juventus team, my brother's teammate, and his sponsors deserve to know certain things in order to make an informed decision whether he deserves the admiration, respect, and love of the public, whether he deserves his place in the French national team and the honor of playing in the World Cup, if he deserves to start at Juventus, if he's a trustworthy person that any player would want to have at his side. I will announce you that soon I will make great revelation about my brother Paul Pogba and Rafaela Pimenta, her lawyer, her friend, her confidant, the one who called today the most powerful woman of football.